Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahalin wannan zaure mai albarka, muna gaida ku, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na lafiya a cikin wannan zaure mai albarka. To Allah ya sa haka, Allah ya mana jagora. Insha Allah yau mun zo muku da wata fa'ida ce muhimmiya kuma fa'ida mujarraba sahihiya. To wannan fa'ida ce wadda take talsam narin lijalbil habib, talsam nariyatan lijalbil habib. Wannan ɗalsami ɗin na ɗalsami ne wanda ya shafi ma'anan ansar na nari. Ma'ana to me ma zan ce da Hausa? Abin nan me ake cewa wannan ɗalasuman da muka rubuta a cikin waɗannan takardu guda bakwai, to ɗalsamai ne waɗanda suke na nari kenan. Ina fatan an fahimci abin da ake nufi da nari. Yawwa, ma'ana dai ɗalsami ne wanda yake dai wannan, to ba dai muhimmanci a ce sai an fahimci menene nari ɗin. Ɗalsami dai ne wanda yake na jan hankalin masoyi, ma'ana na mallaka kenan. Insha Allah ta'ala, kamar dai yadda aka ga waɗannan takardun, to akan rubuta wannan ne akan takarda guda bakwai kamar yadda aka gansu. Yashush yashush, jalush jalush, wakashush wakashush, tawakkalu ya huddami hazihi al-asma bi jalbi wa tahyiji. To nan akan yi amfani da sunan wanda ake son a mallaka a farko kenan. Nan tunda Nasiru ne za a mallaka, to za a buƙaci Nasir bi mahabbati Nafisa. Nafisa ce za ta mallaki Nasir. Idan kuma Nafisa ce take son, Nasiru ne yake son ya mallaki Nafisa, to za a rubuta Nafisa ta farko bi jalbi wa tahyiji Nafisa ta bi mahabbati Nasir. To haka ake yi a ra'ayi takarda bakwai. Wannan ita ce ta biyu. A lura da kyau, wannan ita ce ta uku, wannan ita ce ta huɗu, wannan ita ce ta biyar, wannan ita ce ta shida, wannan ita ce ta bakwai. Sun zan takardu bakwai kuma. Wannan takardar wani aiki ne muka yi na daban, sai na sa ta a ciki, wanda ba ta cikin lissafi. To haka ake idan aka yi su haka, to sai a yi layan su kowanne sai a naɗe shi. Idan aka naɗe shi, to sai a yi laya kullum a riƙa ƙonewa irin kaman da rana haka. Aikin da rana ake ƙuna. Kullum a riƙa ƙone laya ɗaya kullum da rana, irin da bakin sallah azuhur zuwa abin da ya kai ƙarfe 3. Idan aka ce lokacin rana, to ana nufin daga bakin ƙarfe 12 har zuwa abin da ya kai ƙarfe 3. To haka za a yi a ƙone wannan ainihin laya kullum daga bakin sallar, daga dai rana haka, da rana dai haka zuwa ainihin ƙarfe 3 dai haka. Kullum haka za a riƙa yi ba tare da an tsallake ba har zuwa ainihin kwana bakwai. To insha Allahu ta'ala duk wanda aka yi ma wannan aikin za a jawo hankalinsa, za a karkato da zuciyarsa. Insha Allahu ta'ala za ka ga yana son ka, yana mai tsananin tunawa da kai, kuma yana mai tsananin damuwa da kai, wanda ba zai so rabuwa da kai ba. Wannan sirrin mujarrabi ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.